سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 25 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. A jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 56 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida. Za mu maimaita daga ta 55 sai mu ci gaba daga inda muka tsaya din ajiya. Kafin haka akwai tambayoyi da ‘yan uwa suka rubuto. Mai tambaya na farko yana cewa na taɓa jin ka ce babu wani dalili da ya nuna duk wanda ya haddace Alkur'ani ya manta yana da laifi. To ni kuma na ga waɗansu hadisai kamar haka. Ko na hadisi man qara alqur'ana thumma nasiyahu laqiya Allah ta'ala yawm al-qiyamati ajzam. Abinda hadisin yake cewa dukkan wanda ya haddace Alkur'ani sannan ya bari ya manta, ranar tashin kiyama zai gamu da Allah yana kuturu. Wani hadisin na gaba, ma min imri'in yaqra'u al-qur'ana thumma yansahu ila akhir al-hadith. Waɗannan hadisai da kuka kawo dukkanin su da'ifai ne, ba ɗaya daga cikin su da ya tsira. Suna cikin ire-iren su waɗanda suke nuna kuskure ko kuma laifin wanda ya haddace alqur'ani ya manta. Da haka idan mutum ya manta wani abu na alqur'ani, idan ya haddace wani abu na alqur'ani sai ya manta, baka cewa ga wani laifi da aka yi masa tani, sai dai ya yi hasara ta fuskar falala, domin hadda alqur'ani falala ce, haddasa gaba ɗaya ko har da wani ɓangare daga cikinsa. Da haka duk abin da mutum ya haddace idan ya bari ya manta to ya yi hasara ba yankan hasara. Amma shin akwai wani tanadi na azaba da aka yi masa? Babu wannan. Wannan kuma so yake a bayyana masa hukuncin wani abu da yake yawan gani a makabarta, shine da wuya ka wuce kabari ɗaya ko biyu ba tare da kaga an rubuta sunan mai kabarin ba kai. A wani lokaci a jikin katako za a rubuta a kafe katakon, a wani lokaci ƙarfe ne za a yi masa fenti a rubuta sunan mai kabarin, a wani lokaci siminti. Shin menene wannan ko dacewarsa da sunna? Wannan kan ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya cikin ayyukan sahabbai, baya cikin aikin tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ko dukkan waɗansu magabata na gari. Abin da ya tabbata a sunna, shi kansa kabari ba a son a ɗaukaka gininsa sama da ɗani ɗaya. Kaga ɗani ɗaya kuwa kila bai fi inci 8 in yayi wa zuwa 10 ba, shine tudun da ya kamata kabari yayi, kuma shi ma da ƙasa kawai za a tara haka. Bai halatta ba a zo a sa siminti a sa, ballantana kuma a kawo bulok da bulok na siminti nan gefen da gefen a sa a cike yayi tudu. Wannan duk ya sabawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta Imam al-Qurtubi a cikin littafin tafsirin sa na al-Jami' bi ahkam al-Qur'an cikin tafsirin suratul Kahf ya ce dukkan kabarin da ya wuce tudu na ɗani ɗaya, sunnar annabi shine a sassabe shi a mayar da shi daidai. Saboda haka da gini da ake yi har a sa siminti dan a zo a rubuta suna din, wannan ya saba wa sunna. Sannan kuma kafa katako dan a rubuta sunan shi ma ya saba wa sunna. Abin da yake a sunna, bayan an tara ƙasar da bata wuce tudun da ya wuce ɗani ɗaya ba, to kuma sai mutum ya samu wani dutse sai ya sa kusa da kan mamacin. Amfaninsa dan ka sai da kabarin dan uwanka ko da ka zo ziyara wata rana. Don idan ka sa dutsen ai ka san wani irin dutse ka sa ko girman sa ko gajartarsa, kuma shi ba kafa shi ake ba, daidai kusa da kanshi zaka ajiye ko ka dora shi. Wannan shine abin da asar suka nuna na sahabbai kamar su Abdullahi dan Mas'ud da sauransu. Sahabbai in za su mutu har wasiya suke yi cewa bayan na mutu fa kar a yi mun kuka na mutuwa, sannan kuma kar a yi gini akan kabarina, sannan kar a tara ƙasa da tauce ɗani ɗaya. Haka suke nasiha ga iyalin su kafin mutuwarsu. Da haka ya kamata ya hatara. Ka yi bayanin cewa dukkan dabbar da take cikin ruwa halal ne, to yaya kunkuru fa? Wato ni ne ma na yi bayanin. Manzo Allah ne ya bayani, ni dan na faɗa kuma sai zama magana ta kenan.
Buɗe Bulugul Maram idan kana da shi. Hadisin farko, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce an tambaye shi dangane da teku, sai ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Wannan hadisin ke nuna ruwan teku mai tsarki ne, ko da ka je yana wari irin warin teku, wannan baya hana kai wanka ko alwala da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, alhillu maitatu, duk abin da ke cikin teku na farko dai halal ne. Na biyu kuma wato ana cin sa ne a mushen sa, ba sai an kama an yanka ba irin yadda ake yanka dabba ta waje. Haka malamai suka ce ƙarƙashin wannan hadisi. Da haka nan gurin duk dabbar da a cikin ruwa kawai take rayuwa halal ne cin naman bisa ga zance mafi inganci. Dan idan ka kalli dabbobi kashi biyu ne, akwai kuma kaso na uku a tsakiya. Kashi na farko, dabbar da a waje take rayuwa, tumaki da awaki da raƙuma da bareyi da shanu da ƙauna da wannan duk a waje suke rayuwa, ba sa rayuwa a ruwa. In ma kace zaka jefa su cikin ruwa don su rayu, to za su mutu. Kashi na biyu, waɗanda a ruwa suke rayuwa, ba su bayar da za su rayu a waje, da ka fito da su waje ka bar su tsawon wani lokaci za su mutu, kifi da danginsu. Kashi na uku, halittun da sun wani lokaci suna ruwa, wani lokaci suna waje. Za su iya rayuwa a ruwa mai daɗewa kuma su fito waje su daɗe, sannan kuma su sake komawa ruwa. To wannan su ne suke da matsala. Duk wanda kawai a ruwa suke rayuwa, kaulan wahidan wannan cin su halal ne. Ina ba ta fahimta. Da haka malamai har waɗanda suke ganin cewa kare na ruwa ana cin shi ko ba a cin shi, suka ce in ka ɗauko shi waje ka aje zai rayu yadda kare na gida ko kare na waje ke rayuwa. Matukar zai rayu to bai halatta ci ba, amma matuƙar ba zai rayu ba a waje sai a ruwan ya halatta ci ko da kare ne. Imam Malik ne dai ya tawakkufi dangane da khinzirul ma'i, alade na cikin ruwa wanda baya rayuwa sai a ruwa. Akwai malaman da suka ba da fatawar halaccin cinsa, suka ce domin dabbar ruwa ce. Imam Malik da aka tambaye shi ce kun ce alade, aka sake cewa halal ne mu ce ko kar mu ce, ce kun ce alade. Wato sai ya shiru akan wannan kaka ma'ana kaga yayi tawakkufi kenan, ya tawarra an yaqula innahu halalun aw haram. To ita wannan dabba ta tsakiya ko halittun da suke suna rayuwa a waje suna rayuwa a ruwa, abin da waɗansu malamai suka ce almuhaqqiqun cewa makalli mai yafi rinjaye a cikin halin, shin zaman su na ruwa shi yafi yawa ko zaman su na waje yafi yawa? Idan rayuwarsu ta cikin ruwa ita tafi yawa sama da zaman waje, to wajen yawo suka zo za su koma ruwa kenan. Da haka halal ne a ci su. Idan ka gane wannan fatawar, to sai ka ɗauki kunkuru ka sa shi ajin da za ka sa shi cikin ajujuwan nan guda uku. Idan halittar waje ce baya rayuwa a ruwa gaba ɗaya a waje yake, to kaga bai halatta ka ci shi ba sai ka nemo nasi, wancan hadisin ba zai wadatar maka ba. Idan kuma a ruwa yake rayuwa ba rayuwa a waje, to shikenan kaga zaka ci kaulin wahida. Idan kuma rabi ruwa rabi waje, to sai ka bincika ina yafi yawa a cikin rayuwarsa, a ruwa yafi yawan rayuwa ko a waje. Abinda duk ka samu sai ka baiwa kanka fatawa bisa ga wannan haske da na baka. Jiya mun saurari tafsiri, wato yana nufin jiya a ranar da shi ya rubuto wannan takardar kenan. A taƙaice dai mun saurari tafsiri, kayi bayani akan cin abincin waɗanda ba musulmi ba. Wato ka gane ba fa waɗanda ba musulmi ba ne ne bayani ba, kuma arna ne bayani ba, ke bantattu cikin waɗanda ba musulmi ba su ne wa ahlul kitab. Wato kalma ta ilimi yana da kyau mutum ya amfani da ita. Don idan ka ce waɗanda ba musulmi ba, ya shafi yahudu, ya shafi kirista, ya shafi bamaguje, ya shafi mushrikai, ya shafi mulhidai, ya shafi wanda ya ce gaba ɗaya ba Allah gaba ɗaya. Duk waɗannan kalmar ba musulmi ba ta shafe su, kalmar arna ta game su gaba ɗaya. To ni ko ba wannan nake magana ba, ni ina maka magana ne akan ahlul kitab. To kaga ahlul kitab hukuncin su daban da sauran kafirai, hukuncin su daban da sauran waɗanda ba musulmi ba. Da haka ya kamata ka sanya kalmomi a inda suka dace. Da haka ni zan juya ma tambayar ka. Kai bayani akan halaccin cin abincin ahlul kitab, to sai dai baka yi bayani ba idan abincin yana da alaka da addinin su ko kuma wanda ba da alaka da addinin su. Wannan gaskiya ne, na yi magana akan cin yankan su kadai. Abin da yake da alaka da addinin su wanda suka yanka dan ranar Kirsimati ko dan ranar wani idi nasu ko da ba Kirsimati ba, bai halatta ka ci ba bisa ga zance mafi inganci. Wannan ya ce shi tsohon soja ne, yana da shekaru kusan 75 a yanzu. A lokacin da aka yi civil war na Najeriya, Yana cikin waɗanda aka yi yaƙi da su, da haka ya kashe mutane masu yawan gaske. A duk lokacin da ya tuna wannan abin yana masa takaici. Menene abin yi yanzu? Abin yi shine sai kai istighfari ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala zai yafe maka insha Allah.
Na'am.
Kada ka kare ka dai bai tsammani daga rahmar Ubangiji, tunda Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kar ku dai bai tsammani daga rahmar Ubangiji, Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya dan shi mai gafara ne, sannan kuma mai jin kai. Tambaya game da taba sigari, shanta ko sayar da ita halal ne ko haram?
Na'am.
Zance mafi inganci shan taba sigari haramun ne. Dalili a nan gurin saboda bincike ya nuna tana cutarwa, tana cutar da dan adam, tana lalata huhu na mai shanta, tana sa masa datti a kirjinsa, tana haifar da matsaloli a cikin rayuwa, guba ce, dafi ne. Wannan likitoci da musulmai da kafirai duk sun yi ijma'i a kai. To da haka za ta ansa sunan al-khabith. Abinda ko ke ansa sunan al-khabith to wannan haramun ne da nassin alqur'ani, tunda siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ta zo cikin at-Taurat da Injila shine yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Wato yana halatta musu at-tayyibat, wato dangin al'amura waɗanda suke daɗaɗa, waɗanda ba sa cutar da jiki ko hankali, wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma yana haramta wa mutane datti, wato duk abin da zai gurɓata hankalin mutum ko kuma ya haifar da cuta a jiki. Duk abin da zai cutar da hankali ko jikin ɗan adam haramun ne a musulunci. Don saboda haka taba sigari haramun ce. Kuma kai a hankalci ka duba ka ga taba sigari fa, ka duba ka ga inji ƙarfe da ƙarfe ne, amma zaman lafiyarsa shine hayaki ya fito daga ciki. Ko ba haka ba? Zaman lafiyar inji shine hayaki ya fita. To kai kuma sai ka zuki hayaki kuma ka zauna lafiya. Karfe ba zai zauna lafiya ba sai ya fitar da hayaki, kai kuma sai ka zuka.
Na'am.
Da haka ya kamata mai shan taba sigari ya yi ƙoƙarin tuba zuwa ga Ubangiji, kuma ga almubazzaranci, domin lokacin da mutum ke jin yunwa ko kishirwa sai ya sha taba sigari, za ta magance yunwa? Za ta magance kishirwa? To kaga ya kashe kuɗinsa cikin abin da yake baya da amfani, wanda shine ake kira at-tabzir, wato almubazzaranci. Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Lalle almubazzirai masu almubazzaranci wato dangin shaytan ne su. To ya zaka yadda ka zamewa kanka ka zama ɗaya daga cikin dangin shaytan? To tunda shanta haramun ne, to haka sayar da ita. Da haka duk mai cinikayya ta taba sigari ya ji tsoron Allah ya daina da wata sana'ar da take, ya canja. Sai Ubangiji ta'ala in dai ya bar wannan dan Allah, Allah zai masa musanya da abin da yake mai alkhairi, kuma zai samu riba a ciki, kuma zai samu albarka a ciki insha Allah ta'ala. Amma idan shaytan ya nuna masa cewa ga kuɗi ana samun ruwan ruwa, da haka ba zai iya daina ba sai sun taru da yawa, in ya so daga baya ya tuba kuma sai ya gina islamiyya ko ya yi masallaci, shikenan kuma ya je umara ya dawo, to shikenan. Wannan kuma ya sani dai cewa inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Mai tambayar ƙarshe ya ce kai bayanin cewa idan za a ci abinci lalle ayi bismillah. To ya idan mutum zai ci abinci da yaro kankane wanda bai fara magana ba? Yanzu wannan yana buƙatar tambaya. Kai da ka fara maganar ba sai kai ba, shi kuma dole sai yayi. Allah ya ce kowa a kira shi da sunan mahaifinsa. To ya za a kira yara da ake tsintowa wanda ake tara su a gidan marayu? Wannan yara waɗanda ba san iyayensu ba a shari'ance, to ana danganta su ne zuwa ga mahaifansu mata. Sai a san iyayensu mata sai a dangana su zuwa gare su, ba za a dangana su zuwa ga wani namiji ba tunda ba a san iyayensu. Kuma kai ba ce aka yi dole lokacin da ka kira sunan shi ba sai ka kira mahaifinsa. Idan ka san mahaifinsa ka kira shi wane wane, wato wane dan wane. Idan baka san shi ba ka ce masa dan uwana wane. Haka Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Ku kira su da sunan mahaifansu shi yafi. Idan ko ku san sunayen mahaifansu maza din ba, to shikenan ku kiraye mutum ka ce masa dan uwana wane, ba sai ka ce wane dan wane ba. Mun tsaya kamar yadda na faɗa a ƙarshen aya ta 56, amma za mu sake maimaita daga ta 55, inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu. Mai Allah shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Ubangiji ce inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu, sanadai masoyinku ko mai jibintar lamarinku Allahu shine Allah madaukakin sarki, wa rasuluhu da kuma manzon sallallahu alaihi wa sallam, wallazina amanu da kuma waɗanda suka yi imani. Waɗannan su ne waliyanku. Abinda ake nufi, waɗannan su ne za ku ƙaunata kuma su ne za ku taimaka, ku taimaki Allah, ku taimaki manzon Allah da sauran mummunai, ku ƙaunaci Allah, ku ƙaunaci manzon Allah da kuma sauran mummunai. To a nan gurin ya iya yi wa mutum ya ce yana son Allah, amma ya za mutum ya taimaki Allah? Zai iya yi wa mutum ya so manzon Allah, ya taimaki manzon Allah a lokacin rayuwarsa. Zai iya yi wa mutum ya so ƴan uwansa mummunai, ya taimake su in yana tare da su. Wannan duk zai iya yi wa. Amma taimakon Allah shine abin da hankali baya iya karɓa, baya iya hararo shi da gaggawa. To shine malamai ke cewa taimakon addinin Allah shine taimakon Allah, kamar yadda ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum wa la yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Wato ainihin in kun taimaki addinin Allah to Allah zai taimake ku. Dan haka son Allah da son manzon Allah da son mu ne wannan wajibi ne. Sannan malamai suka ƙara bayani da cewa asalin son manzon Allah da son mummunai wannan so ne reshi, amma son Allah shine jigo. Wato wilayatullahi hiya al-asl wa wilayatu rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wal mu'minin far'un laha wa tabi'atun laha. Son Allah shine jigo, shi yasa ake fara gabatar da shi. Domin me yasa kake son manzon Allah? Dan Allah ya ce a so shi. Me yasa kake son mummunai? Dan Allah ya ce a so su. Me yasa zaka taimaki manzon Allah, ka taimaki mummunai? Dan Allah ya ce a taimake su. Ashe san Allah din shine asali, shine jigo, shine shi suke san wani wanda ba shi ba kuma ya zama reshi. Da haka ba za ka so kowa ba sai wanda ya ce ka so, tunda soyayyar gaba ɗaya tashi ce, sai wanda ya baka izini ya ce ka so sannan ka so shi. Shine ma'anar innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata, mu'minan da suke tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata kuma suke bayar da zakka, wa hum raki'un kuma suke yin ruku'i. Malamai suka ce lafazin ar-ruku'u a nan ana nufin al-khudu', shine kaskantar da kai, suke masu kaskantar da kai, wato masu tawadu'u a wajen mu'amala tsakaninsu da yan uwansu mu'minai. Kaga tsayar da sallah da bayar da zakka wannan haƙƙin Allah ne, tawadu'u kuma wannan haƙƙin sauran mutane waɗanda suka fi su shekaru ko waɗanda suka fi su ilimi ko waɗanda shugabanni ne a kansu, to za su yi tawadu'u. Kai ko da sa'anninka ana son ka zama mai tawadu'u tsakaninka da su, shine ma'anan ar-ruku'i a nan gurin. Waɗansu malaman suka ce ma'anan ar-ruku'i a nan gurin sallah, kamar yadda aka ce wa yuqimuna salata, to kuma wa hum raki'una, an sake maimaita batun sallah dan kasancewar muhimmancin ta cikin addinin musulunci. An fahimta ko? Amma riwayar da aka kawo jiya, ko wadda na ce shi'a suna kafa hujja da ita jiya cewa wa ayar tana magana ne akan Ali bin Abi Talib lokacin da yake sallah a masallaci, sai wani miskini ya shigo sai ya roƙe shi cewa ya bashi sadaka. To Ali bin Abi Talib na cikin sallah sai ya ga cewa ya tsaya ya kammala sallan ɓata lokaci, yana cikin ruku'i sai ya taka yana tafiya har ya je kusa da miskinin ya miƙa masa hannunsa, sai miskinin ya zare zoben zinari daga jikin hannunsa, to sai ya tafi. To shine wato wayutuna zakata wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. An gane ku? Yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un, suna ba da zakka a halin suna cikin ruku'i. To wannan na farko dai dukkan ruwayoyin da suka nuna wannan riwayar ruwayoyi ne da'ifai, ba su da asali, ba abin da ke cikin su sai majahil, wato majahulan marwaita waɗanda duniyar hadisi bata san su da ruwaya ba. Kila an san su a wani fagen daban amma ba ruwaya ba, irin mutanen da ba a karɓar ruwayar su, kamar da Ibn Kasir ya tabbatar a cikin tafsirinsa. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka kalli ayar tana magana akan jam'i, su suna magana akan mutum ɗaya. Dan Ubangiji ta'ala ce innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, ba wanda ya yi imani ba. Da an ce innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazi amana, to sai a ce Ali bin Abi Talib, dan sai zanto allazi mufrad kenan abu ɗaya.
Wanda yayi imani, amma wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Sannan wa yuqimuna salata, yuqimuna kaga ma shi ma jam'i ne. Sannan wa yu'tuna zakata shi ma jam'i ne. Sannan wa hum raki'una kaga dai duk jam'i ne, ba a ce ba wa huwa raki'un, da shi kadai ake nufi sai a ce wa huwa raki'un. Kaga kalmomin da suke cikin ayar sun ƙaryata wancan tafsiri na Shi'a. Ina fata mun fahimta. Sannan bugu da ƙari, sanya zinari ga ɗa namiji halal ne ko haramu? To kaga sun zargi Ali bin Abi Talib, sun ce ya sa zoben zinari. Ina fata mun fahimta. Ya sa zoben zinari. Kaga a nan gurin wajen yaban shi, tunda jahilai ne sai suka zage shi, ba su sani ba. Ma'ana annabi ya ce kar a sanya zobe, shi kuma ya sanya. Kuma sallah ana yin ta a natsayi, shi kuma yana yi yana tafiya, yana sadaka, yana cikin sallah, yana rabon sadaka. Wannan duk wato shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa bai taba ganin jahilai a istinbati ba irin yan Shi'a. Wato sai su so yaban mutum sai su zage shi ba tare da sun san cewa zagin su suka yi ba, su suna tsammanin yabo ne. Hakikanin gaskiya wannan riwayoyi gaba ɗayan su ba su da asali. Ubangiji ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, dukkan waɗanda suka jibinci lamarin Ubangiji kuma suka jibinci lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wallazina amanu, da waɗanda suka imani, fa inna hizballahi humul ghalibun, to lallai rundunar Allah su ne masu rinjaye, su ne masu cin nasara. Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito da sanadinsa sahihi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Da ya karanta ayar inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu, sai ce ya'ni annahu man aslama tawalla Allah wa rasuluhu. Kaga shi a wurin sa yana ganin ayar tana magana akan dukkan wani mummuni, sawa'un na lokacin annabi da zamanin da ya biyo bayan annabi har zuwa tashin kiyama, ya shiga cikin wallazina amanu, ba za a keɓance ta akan wani mutum ɗaya ba. An fahimta ko? Sai Allah madaukakin sarki ce
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu allazina ittakhadhu dinakum, kada ku riki waɗanda suka riki addinin ku huzuwan, abin yi wa izgili da dariya, wa la'iban, kuma abin wasa, min allazina utul kitab, cikin waɗanda aka bai mu littafi, min qablikum, tun kafin ku, wal kuffara, da ragowar kafirai, kada ku riki waɗannan auliya a matsayin masoya ko ababen ƙauna a gare ku. Dukkan mutumin da ya mayar da addinin ku abin yi wa izgili, abin yi wa wasa, to kuskure ne ku nuna masa ƙauna ko soyayya, domin ma'ana kun nuna addinin ku baya da muhimmanci kenan a wajen ku. Babu wani dalili da mutumin da baya son addinin ka ya mayar da addinin ka abin wasa, abin izgili, kai kuma zaka nuna masa ƙauna ko ka so shi ko ka taimake shi ta kowace irin fuska, domin taimakonsa ma'ana ka ba shi ƙwarin gwiwa wajen ya ci gaba da munanawa addinin musulunci, wajen ya ci gaba da kafircewa Allah da manzansa, kai ka ba shi ƙwarin gwiwa da kanka kenan. Allah ce wattaqullah, ku tsoraci Ubangiji, in kuntum mu'minin, yan har da gaske ne ku mu'mine ne. Wa idza nadaytum ila salati, idan kun yi kiran sallah ko mummunai, ittakhazuha, su waɗancan kafirai da aka ambata a baya, min allazina utul kitaba min qablikum wal kufara, cikin waɗanda aka bawa littafi kafin ku da ragowar kafirai, yayin da kuka yi kiran sallah, ittakhazuha, sai su riƙe ita sallah din huzuwan, abin yi ma izgili, wa la'iban, da kuma abin yi wa dariya ko kuma wasa. Sai suna ganin cewa ruku'i da kuke yi don girmama Allah da sujuda da kuke yi ku turmuza goshinku da hancinku cikin ƙasa don ganin girman wanda ya halicce ku ya samar da ku daga babu, wato wai abin wasa ne. Sai su rinka yawa abin dariya. Wannan shine ɗabi'ar su, ittakhazuha huzwan wa la'iba. Allah ce zalika bi annahum qaumun la yaqilun, suna yin hakan dan su mutane ne waɗanda ba sa hankaltar dokokin Allah. Abinda Allah ya umarni da shi kam abe kamata dan adam ya maishe shi abin yi madariya. Sai Allah ce
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Ibn Jarir Tabari ya rawaito magana daga Abdullah dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nafarun min al-yahud, wani adadi cikin Yahudawa. Lafazin nafar taron mutanen da sun daga uku zuwa abin da ya kai tara shine ake kira nafar. Wato wani adadi daga cikin Yahudawa sun zo wajen manzon Allah, fihim Abu Yasir ibn Akhtab, daga cikin su akwai mai wannan sunan, wa Rafi' ibn Abi Rafi', da kuma Azib, da kuma Zaid, da Khalid, da Azar ibn Abi Azar, da Ashiya. Wannan duk sunayen gaggan Yahudawa ne sanannu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo wajen shi, fa sa'aluhu amman yu'minu bihi min ar-rusul, sai suka ce dawa dawa kai imani da shi cikin manzanni, faɗa mana muji. Kala, sai manzon Allah ce da su, uminu billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Abin da ya ce da su kenan, ni kan na yi imani da Allah da abin da aka saukar min da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaq da Yaqub da al-asbaq, da abin da aka bai wa Annabi Musa da abin da aka bai wa Annabi Isa da sauran wahayi da littattafan da Allah ya bai wa annabawa wanda ya turo daga gare shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu musulmi ba ma rarrabe tsakanin wannan da wannan, muna kimanta kowane annabi gwargwadon darajarsa, mu bashi matsayinsa. Annabi Musa mu imani da shi, mu bashi darajarsa. Annabi Isa mu imani da shi, mu bashi darajarsa, mu siffanta shi da abin da mahaliccinsa ya siffanta shi da shi. Wannan shine ka'idar. Falamma zakara Isa, yayin da ya ambaci sunan Annabi Isa, jahadu nubuwatahu, sai suka ce wannan ai ba annabi ba ne ba, cire sunan shi daga cikin annabawa. Yahudu kuke nan. Wa qalu, suka ce la nu'minu biman amana bihi, mu kan ba za mu yi imani da duk wanda kai imani da su ba, sai wanda muka zaba a cikin littafin. Fa anzalallahu fihim, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Ubangiji ya ce qul, ka ce da su, ya ahlal kitab, ya ku waɗanda aka bai mu littafi, hal tanqimuna minna illa an amanna billahi, shin kuna da abin da za ku yi mana musun sa ne sai fa cewa mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa ma unzila min qablu, mun yi imani da abin da aka saukar kafin mu don cikin littattafan baya, wa anna aktsarakum fasiqun, ko mun yi imani ko biya yawan ku kafirai ne. In akwai abin da za ku munana mana da shi ko ku mana musun sa, to shine wannan. To wannan abin kuwa idan mutum ya aqidar haka, ya kamata a yi masa musun sa. Ina jin ku gane ba. Wato larabci yana da daɗi sosai da sosai, da kun fahimci larabci da kun gane tuni. Kul, ka ce da su, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka bai mu littafi, hal tanqimuna minna, shin kuna da abin da za ku munana mana shi? Shi lafazin, akwai lafazin wato nakama yankimu, fi'ili madhi kenan, daidai da daraba yadribu, nakama yankimu. Sannan kuma akwai naqima yankamu, naqima yankamu, wato fi'ilin yana ɗaukar siga biyu, ko ka ɗauke shi ala wazni daraba yadribu, an gane ko, nakama yankimu kenan, ko ka ɗauke shi wato fariha yafrahu, wato naqima yankamu kenan. Kowanne ka faɗa cikin larabci yayi. To amma cikin biyun wanne yafi inganci, wanne yafi fasaha? Wanda yafi fasaha shine in ka ɗauke shi akan naqima yankamu, wato daraba yadribu, nakama yankimu, daraba yadribu kenan, nakama yankimu. Dan ya ce hal tanqimuna, bai ce ba hal tanqamuna. Wannan sai nuna madi din sa menene? Nakama. Da haka mudari din sa ya zanto yankimu. Hal tanqimuna minna illa an amanna billah. Ka gani madi din sa nakama ne, da haka ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli fa in yatubu yaku khayran lahum. An gane ko? Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran ila akhir al-aya. Ma'ana madi din sa naqama, wa ma naqamu minhum, mudari din sa yankimu, hal tanqimuna minna wa ma tanqimu minna illa an ila akhir al-aya. Ina fata an fahimta. To nakima din abin da yake nunawa wato asalinsa daga annikima ne. Annikima kuma wato ita ce azaba, kishiyar ni'ima. An-ni'ima wato ni'ima kenan, annikima kuma wato kishiyar wancan kenan, uquba kenan. To ita kuma uquba iri biyu ce, ko uquba a aikace ko uquba a magance ko.
Kowace ana kiranta annikmatu. Yayin da mutum ya zarge ka, ya ƙi ka, ya yi maka musun wani abin da kai, ya maka wani nau'i na uquba, amma a aikace ko a magance? A magance. To shine manzo Allah ke ce, Allah ya ce manzo Allah ya faɗa musu hal tanqimuna minna, yau akwai abin da za ku yi mana uqubar sa, abin nufi akwai abin da za ku yi mana inkarin sa, mu musulmai muna da wani aibu ne tattare da mu da ya kamata ku Yahuda ku yi mana aibun sa, illa an amanna billah, face dai kawai mun yi imani da Allah. An gane ku? Wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar akan mu, wa ma unzila min qablu, mun yi imani da wato ainihin abin da aka saukar kafin alqur'ani, wa anna aksar, in akwai abin da za ku yi mana ku soke mu, ku nuna mun yi kuskure, to wannan ne. To abin tambaya, shi wannan din kuskure ne? Yau ba kuskure ba ne ba. To wannan shine abin da ababin balaga suke cewa ta'kidul madhi bima yushbihu dhamma. Wato ƙarfafa yabo ga dan adam amma da waɗansu kalmomin da sun yi kama da zargi. A zahirin kalmar kamar zargi ne, amma hakikanin gaskiya yabo ne aka malala masa. Ina fata an fahimta. Wai ba wannan baki cewa wala aiba fihim ghayra anna suyufahum bihinna fululun min qira'il kata'ibi. Cewa ta'kidul madhi ne wannan bima yushbihu dhamma, ya ce wala aiba fihim, ko kadan ba su da wani aibu tattare da su, ba su da abin zargi ko suka, ghaira anna suyufahum, sai dai kawai in ma akwai to sai dai fa cewa takubbunan su bihinna fululun, duk sun huhuje sun tsatsage, min qira'il kata'ibi, saboda gumurzu da maza a fagen fama. To idan mutum takobinsa har ta kantare ko ta ko ta huje saboda fada a fagen fama, wannan yabo ne ko zargi ne? Yabo ne. To amma da ya ce wala aiba fihim, ba su da wani abin zargi, ghaira sai dai kaza. To kaga abin da zai biyo bayan sai dai da ya kamata ya zama to menene? Zargi ne. To amma sai zanto shi ma wata kamala ce doriya akan kamala. To shine a balaga suke kira wato ta'kidul madh bima yushbihu dhamma. Fatan hasunat akhlaquhu ghayra annahu jawadun fama yubqi min al-mali baqiya. Yake cewa fatan hasunat akhlaquhu, saurayi ne wanda dukkan ɗabi'unsa kyawawa ne, ghayra annahu sai dai jawadun mai yawan kyauta ne. Kaga zaka da aka ce sai dai zaka ji kila wani abu ne da za a zarge shi, sai aka ce jawadun mai yawan kyauta ne, fa ma yubqi min al-mali baqiya, kuɗi ba sa kwana a aljihunsa. Kaga kenan yabo ne bayan yabo. To shine hal tanqimuna minna illa an amana billahi. Idan ka fahimci wannan, wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasul, ba abin da suke zargin ku da shi sai wai Allah ya wadata ku. To Allah ya wadata ku, zargi ne wannan ko yabo ne? Shine ta'kidul madh bima yushbihu dhamma. Wanda ya san balaga zai ji daɗin kalmar sama da wanda bai ji ba, wanda kuma ya fahimta shi ma zai ji daɗi dai, amma ba kamar wanda ya karanci balaga yake da asas na balaga ba. Wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qablu wa anna aksarakum fasiqun. Sai Allah ce
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Ubangiji ta'ala ce kul ka ce da su hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah, shin kuna son in ba ku labarin mafi sharrin sakamako a wajen Allah min zalika sama da abin da ya wuce a baya? Idan kuna son ku san mafi sharrin sakamako a wajen Allah sama da abin da ya wuce a baya, shine man la'anahu Allah, a samu mutumin da Allah ya la'anta, wannan shine mafi munin sakamako. Wa ghadiba alaihi, kuma Allah ya fushi da shi. Wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira, kuma Ubangiji ya sanya aladu da birrai a cikin su. Al-qird wato biri guda ɗaya, al-qirada jam'in sa kenan, al-khanazir jam'in na al-khinzir. Wa abada tagut, kuma a samu mutumin da ya bauta wa gunki. Dukkan mutumin da Allah ya la'anta ko Allah ya fushi da shi, ko kuma mutum da yake cikin jinsin mutanen da saboda fushin da Allah ya da su har ma ya rikida halittarsu sun zama aladai, aladu sun zama birai, ko.
Ko kuma mutumin da yake bautar gumaka, to wannan shine mafi sharrin sakamako min zalika, sama da wanda aka ambata a baya. To abin tambaya nan, zalika din yana nuna me kenan? Zalika din yana nuna zargin annabi da sahabbai dan sun yi imani. Idan mutum ya zargi annabi, ya munana wa annabi kawai dan annabi ya yi imani, ko mutum ya zargi mummune kawai dan sun yi imani da Allah, abin nan da ya abin kirki ne? Ba abin kirki ba ne ba. Dan me zaka zargi mutumin da ya imani? Dan me zaka kushe mutumin da ya imani? Kenan baka kyauta ba kai da ka kushe mutumin da ya yi imani. To tunda baka kyauta ba, kana da mummunan sakamako. Wanda zai fika sakamako shine man la'anahu Allah. Wanda zai fika mummunan sakamako kenan shine man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut. Ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Ulaika, su irin waɗannan din masu wannan sifar, sharrun makanan, su ne mafiya sharrin matsayi, wato mafiya sharrin matsayi, matsayinsu yana da sharri. Wa adallu an sawa'i sabil, kuma su ne mafiya bacewa daga tafarkin shari'a, daga kan hanyar tsakiya. To ulaika sharrun makanan, mafiya sharrin matsayi, wato dan adam ko dai shi ya zanto shi kansa shine sharri, ko wurin da yake ciki shine sharri. To larabawa sukan jinginawa sharri ko alkhairi ga wuri, amma suna nufin wanda zai shiga wurin. Ina fata an fahimta. Jahannama kan ta yi ta zama jahannaman ta mana in ba wanda zai shiga ciki, amma in wani ya shiga ciki to nan ne matsala take. Amma in wani bai shiga ba, kawai tana can a matsayin ta na jahannama, akwai matsala? Babu matsala. Amma mutum ya shiga ciki shine matsala. To shi yasa Laraba sai su jingina alkhairi ko sharri zuwa ga wuri, amma suna nufin wanda zai shiga wurin, wanda makomarsa ita ce wurin. Shi yasa aka ce ulaika sharrun makanan, wurin su yana da sharri, ba a ce su suke da sharri ba, sai aka ce wurin su. To tunda wurin su ne, ai za su shiga ciki. Ina fata an fahimta. Kamar wanda yake cewa laqad limtina ya umma ghailana fi sura wa nimti wa ma laylil muhibbi binaibi. Yake cewa kin zarge mu yake ummu Ghailan dangane da rashin barci, ke kuma kin je kin yi barci, kin ce dan me nake barci, wai in so yaso ba a barci, to ke me yasa kike barci? Wa ma laylul muhibbi bina'imi, ai daren masoyi ba a san shi da yin barci ba. To nan da ya ce wai laylul muhibbi bina wa ma laylul muhibbi bina'imi, to daren da yake yin barci ko kai da ni da mu da su da muke cikin daren, amma sai jingina barci zuwa ga me dare din. An gane ko? Kamar da ya ce bal makarul layli wan nahari, makirsin dare da makirsin rana, ma'ana makarun bil layli wa makarun bin nahari, ko fil layli wa fin nahari kenan. Ina fata an fahimta. Yini kan yana da makircin sa, dare kan yana da makircin sa, amma wani ne zai makirci a cikin yini ko ya makirci a cikin dare, wani ne zai barci a cikin dare ko ya kasa yin barci a cikin dare. Shine ma'anar wa malil muhibbi bina'imi ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Har yanzu a nan gurin da dan saura, sauran da ya rage shine wancan abin da na fassara tafsirin farko kenan daga cikin ko in ce ɗaya daga cikin tafsirai da ayar za ta iya ɗaukar ma'anarsa. Idan muka ce qul hal unabbiukum bi sharrin min zalika, wanda yafi sharrin matsayi, menene zalika da a can gurin muka ce wanda ya muna rawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu ko malaman suka ce abin da ayar take nufi qul hal unabbiukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah, kuna sai in faɗa muku mafi sharrin matsayi, wato mafi sharrin sakamako a wajen Allah, min zalika, sama da wanda aka ambata a baya. To wanda aka ambata a baya shine annabi da yi imani da Allah, yi imani da abin da aka saukar masa, shi da sauran mummune. To wannan abin da suka yi na imani da Allah, imani da sauran mummune, wannan kuma sharri ne? Ai ba sharri ba ne ba. Ina fata an fahimta. To amma bi sharri min zalika masubatan inda Allah, in faɗa maka abin da ya fi wancan sharri, to shine suka ce ba wai sharru a nan gurin ba ta cikin af'alu tafdil. A'a, wato a nan gurin ithbatu sharri ne fi kiffa wa nafihu an kiffatin ukhra, tabbatar da sharrin ne kadai a wani ɓangare da kore shi a ɗaya ɓangaren. Domin inda an ce sharrun makana, wato ya nuna ɗaya wancan ɓangaren yana da sharri, wannan ma yana da sharri, sai dai nan ya fi yawa. Ina fata an fahimta. An gane ko? Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Idan ka ce yan aljanna su ne mafiya alherin matsayi, mafiya kyawun wurin bacci, wannan ya nuna yan wuta wurin suna da alkhairi, wurin suna da kyau, sai dai na yan aljanna ya fi su kyau. To kaga kuma ba haka ba ne ba. Ina fata an fahimta. Wato wannan af'alu tafdil a nan gurin laysa ala babi, wa innama asbata alkhaira huna li nafihi an kifatin ukhra, an tarafin akhar, dan a kore shi daga ɗaya ɓangaren. Da haka in ka zo fassara ayar ashabul jannati, lalle yan aljanna yawma idhin a wannan rana khairun mustaqarran, su ne masu alherin wurin zama. Wannan ya nuna wanda ba su ba ba ya da alherin wurin zama. Wa hasanu makilan, su ne masu kyakkyawan wurin zama ko wurin bacci. Wannan ya nuna wanda ba su ba ba ya da kyakkyawan wurin zama ko wurin bacci. Amma idan ka ce mafi kyawun wurin zama, Mafi alherin wurin zama. To ya nuna ɗayan yana da alheri, sai dai nasun ya fi shi yawa, wanda ko ba haka ba ne ba. Ƴan wuta babu wani alheri tattare da su. Dan haka bi sharrin min zalika a nan sharri a nan gurin la yadullu ala tafdil, wa innama yadullu ala ithbat alkhair faqat fi hadhihi alkifa li nafihi an kiffatin ukhra. Ina fatan kun fahimci ma'anar. Sai Allah ce ko ka karanta wannan wa dallu an sawa'i sabil wa idza ja'ukum, idan sun zo muku su Yahudawa, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Allah ce wa qad dakalu bil kufri, hakika lokacin da suka shigo da kafircin suka shigo a cikin zukatansu, kawai akan harshe yake imani. Wa hum qad kharaju bi, kuma hakika lokacin da suka fita daga wajen ku sun fita dai da kafircin tattare da su, da'awar imani da suka yi ba gaskiya ba ne ba. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Ubangiji shine mafi sanin abin da suke boyewa a cikin zukatansu. To nan wurin ma haka suke ce masa, sai su ce a'lamu a nan wurin, wato ba wai la yadullu ala tafdil, baya nuna fifiko. Abin da yake nuna wa isbatu ilmi Allah ta'ala bima fi qulubihim, tabbatar da ilimin Allah game da abin da zukatansu suka kunsa. Da ya ce wallahu a'lamu bima yaktumun, bima kanu yaktumun, abin nufi wallahu alimun bima kanu yaktumun. Dai idan ka ce Allah ne mafi sanin abin da suke boyewa, wannan ya nuna wani ya sani amma sanin Allah ya tsara na wancan. To amma akwai wanda ya san abin da zukatan mutane ke boyewa? Babu, sai Allah din shi kadai. Da haka af'alu tafdil a nan mun shi ma sukan ce laysa ala babi. Wannan yana da yawa a cikin larabci da kuma cikin alqur'ani. Udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu. Suka ce a'lamu a nan bi ma'ana alim, duka guda biyan. A'lamu biman dalla an sabilihi, Allah dai ya san wanda ya bacewa ta farkin sa, ba za ka ce shine mafi sanin wanda ya kaucewa ta farkin sa ba. Idan ka ce shine mafi sani, ya nuna ko wani wanda ya sani. Kuma Allah shine mafi sanin wane ne wanda yake shiryayye, ma'ana banda Allah kuma akwai wanda ya sai, ma'ana dai irin wannan yana nan da yawa cikin Alqur'ani mai girma, za ku ga inda ya dace kusa shi da inda bai dace kusa shi. Sai Allah ce
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Ubangiji ce wa tara kafiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su Yahudawa, yusari'una fil ismi, suna yin gaggawa wajen aiki na sako. Mun faɗa a baya cewa al-ithmu shine ma kana muharramal jinsi, wato kamar ƙarya ke. Suna gaggawa cikin duk abin da yake dama tsantsar sa haramun ne, kamar ƙarya tsantsar ta gaba ɗaya haramun ne da sauransu. Wal udwani, da kuma ƙetare iyaka, shine kamar shiga haƙƙin mutane. Ma kana muharramal qadari ke wa ziyada. Wa aklihim as-suhut, kuma za ka ga suna yawan cin rashawa, wato cin hanci kenan. Mun faɗa a baya cewa as-suhtu wato ai al-mashhut kenan ko al-mushatu, an gane ku, wato shine abin da ya shafi kuɗi na cin hanci. Kuɗin cin hanci shine duk abin da mutum zai karɓa dan ya tabbatar ma da mutum abin da bai cancance ya bashi, ko kuma ya cancance ya bashi amma ya ƙi bashi wannan abin har sai da ya bashi wani abu sannan ya bashi. Kana da haƙƙi a hukumance a kowace irin ma'aikata, a wurin 'yan sanda, a wurin soja, a wurin custom, a wurin 'yan immigration, a wajen soja, a wajen ma'aikatar filaye, a wajen ma'aikatar ilimi, yaɗa labarai. Kana da haƙƙi a wata ma'aikata, sai ka je dan karɓan haƙƙinka, sai wanda haƙƙin ke hannunsa ya ƙi, ya nuna sai ka yi masa wani abu, sai ka ɗanyi wani motsi. Bayan kuma shi ma'aikaci ne, an ɗauke shi ana bashi albashi a wata, ana bashi allowances ɗin shi, bayan ya gama za a bashi fansho, za a bashi kaza, za a bashi kaza, amma kuma sai ya karɓi wani abu a wajen ka kafin ya maka aiki. Wannan shine abin da ake kira as-suhut, kuma shine abin da ake kira ar-rishwa, wato rashawa kenan, ko mu ce cin hanci ko rashawa, wato corruption kenan, haramun ne. Waɗanda suka fara sunnan tashi a ban kasa su ne Yahudawa. Wa tara kaseeran minhum, za ga da yawa daga cikin su yusari'una fil ithmi wal udwan, suna gaggawar sabo, wato suna gaggawa wato wajen aiki na sabo, wal udwan da ƙetare iyaka, ta'addanci kenan, wato su zalunci mutane game da jinin su ko dukiyarsu ko mutuncin su. Wa aklihim as-suht, sannan kuma suna cin wato ainihin rashawa. Allah ce labisa ma kanu ya'malun, tir da abin da suke yi ɗin nan na cin rashawa. Laula yanhahum ar-rabbaniyun, dan menene ya kasance wato ainihin ar-rabbaniyuna masu ibadar cikin su, wal ahbaru da malaman cikin su, dan me Ba su hana su ba an qaulihim al-ithma, yin maganganu na sabo, wa aklihim as-suhut, da kuma cin rashawa. Dan me ba su hana su ba? Labisa ma kanu yasna'un, tir da abin da suka kasance suna aikata. Wato waɗannan al'amura ana ambaton su ne dan kar mu fada cikin su, tunda dai waɗansu sun fada cikin irin waɗannan halayya kafin mu, Ubangiji ta'ala ya zarge su bai yabe su ba, ya kuma yi tanadin azaba a kansu ba rahama ba. To lalle ya kamata kenan, ko in ce ya wajaba mu yi ƙoƙari mu ga mun sanya wa kanmu garkuwa daga fadawa cikin irin waɗannan ayyuka. To kaga yawa rashawa ko ta riga ta zama ruwan dare, har ma abin da ake kiranta alheri. Ma'ana idan mutum zai samu aiki ko a kai shi wani office wanda akwai zirga-zirgar mutane da yawan karɓan kuɗi, shikenan ya riga ya zama wato an kai shi waje na alheri. So to kaga wannan ba karamar matsala bace ba, babbar musiba ce wannan. Kuma abin mamaki shine wato ba a yi wa mutane inkari, ko in ce masu yin inkarin sun yi kaɗan. Malaman da za su fito su ce wannan ba kyau sun yi kaɗan, masu wa'azin da za su fito su ce wannan babu kyau sun yi kaɗan. Ko da ba su faɗa mutum shi da shi ba, su faɗa akan mimbari mana, su faɗa a cikin wa'azi da karatu da a talabijin da rediyo mana, wanda abin ya shafa ya ji. In ma ba su zai ba shi mota, zai gina masa gida, zai zo canja masa kafin ɗin abin nan ɗinsa, zai biya kuɗin karatun ‘ya'yansa, shikenan duk abin da ya kawo alkhairi ne, kuma sai dai a yi ta masa addu'a, Allah sa a gama lafiya, Allah sa a gama lafiya. Ya za a gama lafiya ana cin dukiyar jama'a? Billahi allazi la ilaha illa huwa ba za a gama lafiya ba. In ko an gama ta lafiya a nan, to a can ba za a gamo ta lafiya ba. To wace ta fi muni, a gama ta lafiya a nan can a rikito, ko kuma ya ake? Saboda haka zargi ne Allah ke yi ga dukkan wanda yake siffarsa siffa ce ta mutum mai ibada, salihin bawa na gari, siffa ce ta mutum malami ko ɗalibin ilimi wanda ya san aya ya san hadisi zai iya bayani. Su ake zargi dan me ba su hana mutane barna ba. Laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru, dan me masu ibada da masana ba su hana sauran mutane ba an kaulihim al-isma wa aklihim as-suhut, maganganu na sabo da kuma wato ainihin cin rashawa da suke, dan ba su hana su ba. Labisa ma kanu yasna'un, tur da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan zargi ne babba. Idan kana son ka fita ranar tashin kiyama shine a ji kayi inkari. In kana da damar da zaka je ka samu mutum kai masa inkari kai da shi, zaka je kai masa inkari kai da shi. Kuma wani abu da ya kamata mu gane shi ne, yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa Najeriya, musamman Najeriya nan ta arewa, sawa'un arewa maso arewar tsakiya, arewa ta yamma, arewa ta gabas, yana daga cikin ni'imar da Allah ya mana. Ba fa yanda za a samu wani gwamna ko a samu wani chairman na local government ko wani sarki ko hakimi ko lawani ko dagaci ko ma wane ne ko minista ko famsec ko commissioner wanda zai ce shi baya yi da malami. Ba zai yi ba, dole yana da malami. Amma ya rage malamin da yake faɗa masa. Baya da malamai, babu commissioner da baya da malamai, duk suna da malamai. To amma malaman wani iri? Waɗanda za su yi musu wa'azi, wanda za su nuna musu nauyin da ke rataye a wuyansu, waɗanda za su tunatar da su cewa Umar ɗan Khattab lokacin yana halifanci yana tunanin cewa inda taguwa ta matar raƙumi za ta yi tuntuɓe a wani daji cikin dazukan Bagadada, sai ya ji tsoron Ubangiji zai tambaye shi ranar tashin kiyama, dan baka gyara mata hanyar da za ta duba a dajin. Taguwa ta matar raƙumi a dajin Allah ta yi tuntuɓe kafarta ta kurma cikin wani rami, sai ya yi tunanin kada a tashi gobe kiyama Allah tambaye shi dan baka gyara mata hanyar bi ba a dajin, kana halifa. To ka duba hanyoyin mu gaba ɗaya, yaya hanyoyin mu suke, yaya makarantun mu suke. A nan jihar Borno muke, akwai local government guda wadda gaba ɗaya ba makarantar sakandare, daga farkon daga alif ɗinta har ya'un ɗinta ba makarantar sakandare a ciki. To ba kuma nan jihar Borno kadai ba, duk jihar da kaje inda arewa ne haka ne, sai dai wata matsala ta fita wata. Idan ka je nan ba ruwan sha, idan ka je can ba makaranta, idan ka je can ba ilimi, idan ka je can ba kaza. Sannan kuɗin da ake samu a yanzu kuma sun fi na kowane lokaci yawa. Sannan kuɗin da za a samu a sabuwar shekarar da za su shiga 2005 ɗin nan, watannin da wannan shekarar da za su shiga, maɗuɗin kuɗin da za a samu za su ninka wanda ake samu a baya. To amma abin mamaki shine masu mulki sai suka mayar da abin kamar kayan gado na gidansu wanda mahaifansu suka mutu suka bar musu, su kaɗai za su ci sai wanda suka ga dama suka sanwa. To wanda wannan kuskure ne, laifi ne. Kuma abin tunani da abin mamaki shine sai mutum ya ɗauki abin da baya da shekarun da zai cinye su. Dukkan mutumin da zai ɗauki miliyan 100 ko ya ɗauki miliyan 200, ina kwanakin da zai cinye miliyan 100 ko miliyan 200 in dai ba na bazanci zai ba. Sai da in makaɗa zai rinka ba da maroƙa suna ce masa ɗan wani jikan wani dawa da kai binni ne, su mai da shi dabba ba tare da ya farga ba. Dan duk wanda aka ce dawa da shi binni ne kuma ya yarda, ai kaga cewa lalle hankalinsa ya tafi ya musu. Dan me kawai dan kai kaɗai ka shiga daji sai dajin ya zama binni? Ai ka san wannan abu bai da reality, ƙarya ne. To kuma a faɗa mutum wannan kuma sai ɗauko kuɗi bayar. Dan haka ya kamata masu mulkin musu tsoron Allah.
Su sani cewa za a tashi mutum ranar tashin kiyama, ranar da babu uwa babu uba. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ba kowa tattare da shi, ba uwa ba uba ba malami ba mai tsaro ba dan security ba mace, kowa na ta kanshi. Idan ya zanto ummuna Aisha tana jin takaici, tace da Annabi, yaya za a tashi mutane tsirara ranar tashin kiyama, suriki a gaban suriki, surika a gaban suriki ko a gaban surukanansa? Manzo Allah ce, haba binta Siddiq, yo wannan ranar halin da mutane suke ciki ma mutum zai tana waye a gaban sa? Ina mutum yake da lokacin da zai tana waye a damansa ko a hagun ɗinsa? Kowa na ta kansa. Annabawa akan salati suna Allahumma sallim sallim, ya Allah a tsirar da mu, ya Allah a karasa da mu. Annabawa ya kai ga magarin mutum? Idan kai kirkin ma yaya aka kare, ballantana baka yi kirki ba. Ma idan kai kirkin ma ya kamata kana jin tsoron azabar Ubangiji, ballantana ko baka yi kirkin ba. Ranan wannan ita kamata mutum ya tuna, kuma ya tuna mutuwa ranan da za a ɗauke ka a je a binne ka cikin kabari, kai kaɗai ba za a tafi a barka. Rami ko ƙofa da ta kai daidai ƙofar allura ba za a bari ba sai an toshe ta, kuma kowa zai tafi barka. Daga kai sai aikin ka na gari. Ana tafiya mala'iku za su yayin da yan uwanka suka juya suka tafi, manzon Allah ce kana jin karan takalman su suna tafiya za su gida. To kaga a nan gurin ya kamata duk dan adam ya tuna wannan, sawa'un sarki ne, sawa'un gwamna ne, sawa'un kwamishina ne, famsek ne, ko ma waye mutum, malami ne, dan makaranta ne, makiyayi ne, matsalar ba kankanuwa bace ba. Kuma wallahi ka samu wanda zai faɗa maka wannan shine Allah ya maka gata. Amma ka samu wanda kawai zai maka addu'a ce ai shikenan Allah sa ku gama lafiya a wuce, Allah sa a gama lafiya, ba zai faɗa ma gaskiya ba, wallahi ya cuce ka. A ranar tashin kiyama kai da shi za ku zagi juna, ranar da kowa zai gudu ya bar kowa, li kullum imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni. Matar ka ba ita ba kai, kai din ba kai ba ita. Namiji kan ce da mata taimake ni masoyiyata, nawa khairi ya karanta ko kamar ƙwaya na huta, domin aikinsa bai cira ba. Haka zai mata daɗin baki ya faɗa mata a farfajiyar kiyama. Ko ta ce da mijinta, dubi mun zama da babu aibi, mun yi daɗaɗan jawabi, kaga an yi awon hisabi, alkhairi na ba zai yawa ba. Ita ce za ta ce masa haka. Da fa mun yi zama, mun hole, mun yi soyayya, mun yi lobayya, mun yi kaza, mun je ciki, mun je waje, mun je Abuja, mun je Ingila, mun je London, an dawo kuma an shiga kabari. Kaga yanzu idan an yi awon hisabi alkhairi na baya da yawa, kaga yanzu ina da kaya. Haka za ta ce masa, taimaka mini ko na baya, ma'ana ga wani aka ga wani a baya, kayan zunubi kenan, ɗauke mun ko na bayan, ko da kamina ko da ƙwaya, ko ta ce karo mun alkhairin da ke wurinka, ko da dai ƙwayar gero ɗaya, ƙwayar masara ɗaya. Duk abin ko ya buwaya a ɗayan su ba za ki samuwa ba. Shi ba zai taimaka mata ba, ita ba za ta taimaka masa ba. Ya gude bar mahaifiyarsa da mahaifinsa, sai ita matarsa. Ke kuma ke gudu kika bar mahaifiyarki, kika bar matarki, sai shi, kika bar ɗanki, sai shi. To dukkan wannan hoto na ranar tashin kiyama da ayoyin Alkur'ani suke ba mu, ana faɗa mana ne dan mu razana. Kuma dukkan wannan da muke faɗa, Ubangiji subhanahu wataala ya san makasudi, ƙaunar shugabanninmu muke masu mulki. Wato muna guje musu irin abin da muke gujewa kanmu, muna ji musu tsoron irin abin da muke jiwa kanmu tsoro. Ba ma fatan ɗaya daga cikin su a ce Ubangiji subhanahu wataala ya danke shi a cikin kabari danka ta minti 5. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah zai nuna muku azaban da ake yi a cikin kabari, wallahi da sai kun daina binne dangin ku. Ba wanda ɗan uwansa zai mutu ya ce haka rami ya binne shi. Haka manzon Allah ya ce da sahabbai. To wannan ita ce babbar rana da take jiran mutuwa, ranar mutuwa, sannan kuma sai ranar tashin kiyama. To wannan kuma duk babu wata dabara da mutum zai yi. Me kai na aiki na gari, me kai na imani, shine kawai abin da za a tambaye ka. Amma wallahi kai yadda sai dan yayo dare ka, ko in zuga suka yi dare ka, ko giyar mulki ta yaudare ka, billahi la ilaha illa huwa, ka cuci kanka. Kuma za ka yi nadama ka ciji yatsa a lokacin da nadama da cizon yatsa ba su da amfani. Kuma a nan gurin nauyi ne da ke kan kowane malami. Halin da muke ciki a Najeriya ta arewa ɗin nan wallahi yana da ban tsoro da ban firgici. Masu hankali da basira, ko da ba su da ilimin addini, in dai suna da hangen nesa, wallahi so ga wannan tsarin da muke tafiya, kowa ya san ba wannan tsarin ne Allah ya ce mu tafi akai ba. Kuma kowa ya yarda ba gaskiya ake ba, da jahili da malami, da dan kawai da dan birni, da mace da take gida wanda bata yi kowane irin karatu ba, da wanda ta je jami'a har ta yi digiri ko masters ko PhD, kowa ya san ba daidai ake. To amma dan me ba za a fito a faɗi daidai din a yi ta ba? Kuma dan me su wanda ake faɗa daidai ba sa iya gyarawa? Kuma dan me su manyan malamai waɗanda suke da shekaru ba za su fito su faɗi daidai din ba? Ma'ana kalmar nan da nake yi har baki na ke kumfa, malami ɗaya ko biyu ko uku a Maiduguri ko a Kano ko a Sokoto, inda za su yi ta, ta fi ire-ire na mu 10 ko mu 100 ne ta.
Saboda masu mulkin na jin tsoron su, waɗansu ma suna ganin kamar dan waɗannan ɗin ne muka ci zaɓe, ba dan su ba da ba mu ci ba. To me zai hana su je su same su a gidan gwamnati? Kai, abu kaza ya kamata a gyara, abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne ba. Daga su sai su, ba sai sun faɗa a talabijin ko rediyo ba, ba sai sun bari mun yi cari kowa ya ji ba. Su je daga su sai su a gamman house su tattauna da su. Your Excellency, ba haka ya kamata kai ba. Abin nan an saba kaza. Lalle an gurgunta mu ta fuskar ilimi, an gurgunta mu ta fuskar tattalin arziki. Lalle kuɗaɗen da ake samu fa ba wanda ya isa ya ce ana kashe kashi 10 cikin 100 ɗinsu. Ba wanda ya isa ya ce haka. To saboda haka lalle a gyara, ko ku gyara ko kuma mu koma gida mu zauna akan buzun mu, mu kalli alƙibla. Wallahi ko fir'auna ne mutum sai ya gyara, ko fir'auna ne. Ya sa kansa suna fir'auna da rashin kirki, wallahi ya san yadda waɗannan malaman suke, yadda yake jin tsoron su saboda tasirin su shi a wajensa zai gyara. To amma su malaman kuma sai su shiru, saboda menene? Za a ba mutum buhunan gero da azumi, a ba mutum garwan mai, garwan man me, buhun geron me, buhun masaran me, me kuma buhun shinkafa. Ko idan an ba mutum wannan shi kenan sai rikide ƙyale Allah ƙyale manzansa. Ma'ana kuma da ya baka ba cikin dukiyarka ne ya sato kaɗan sai ya baka ɗan kaɗan. Mutum ne ya ɗauki ₦1000 taka sai ya baka ₦25. To kuma sai ka ce Allah saka da alkhairi. To me kenan wannan? Allah sa mu gane. Amma wallahi halin da muke ciki, kasuwancin mu ya lalace, ilimin mu yana lalacewa, abokanan zaman mu na ƙasa ɗaya kullum suna magana a raba ƙasar a ɗara ta, muci ma zaune ne, mu ba mu da wani amfani, mu kawai kashe dukiya muke, ba ma kaza ba ma kaza, sannan ba wani tsari da muke yi. Sannan ga guguwar siyasa da take fuskanto mu 2007, ba mu san ba ya za a yi. Fatan mu dai alkhairi ba sharri ba, amma hanyoyin da ake bi a halin yanzu a siyasance ba hanyoyi ba ne da suke nuna akwai alkhairi a wannan lokacin. Sai dai Ubangiji subhanahu wataala idan yayi juyin juya hali, to kuma wannan Ubangiji ta'ala mai iko ne kan komai. Sai dai kuma ya ce mana inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-isma wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasna'un.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Wa qalat al-yahud, al'ummar Yahudawa suka ce yadullahi maghlula, hannun Allah a daure yake a wuyansa. Wato daga alghillu ne, shine kukumi madaurin wuya wanda za a kama hannun mutum a hada a nan a wuya a daure shi. To Laraba idan sun ce yaduhu maghlula, hannun wane a makale yake a wuyansa, suna nufin marowaci kenan. Kamar idan sun ce ja'adul asabi, ai yatsunsa sirara ne, abin da suke nufi marowaci ne, ba alkhairi ta gare shi. Haka idan sun ce hannunsa a makale yake, ma'ana marowaci ne. To Yahudawa dan rashin arziki wasu suka ce wai yadullahi maghlula, wai Ubangiji ta'ala marowaci ne. Sai Ubangiji ta'ala ce gullat aidi, su ne za a makale hannunsu a wuya a daure, amma ba hannun Ubangiji ne ke rataye a wuya ba, su ne za a makale hannunsu a daure. Abin nufi mayar da martani ne a gare su. Wannan jumla ko dai ta zanto khabariya ce ko ta zanto du'a'iyya, wato insha'iyya ce, wato khabar bi ma'ana du'a ke. Gullat aidihim ma'ana Allah ya kawo ranan da za a kama hannayensu a daure a wuya a jefa su cikin wuta. Ya zanto jumlar abin da take nufi kenan addu'a, mummunar addu'a a kansu. Wa lu'inu bima qalu, Allah an ce su sakamakon abin da suka faɗa. Sai Allah ce bal yadahu mabsutatani, bari dai hannayen Ubangiji subhanahu wataala a shimfiɗa suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa irin yadda ya ga dama. Yadahu hannayensa biyu, mabsutatani a shimfiɗa suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa yadda ya ga dama, babu abin da ke gagararsa. Dare da rana Ubangiji subhanahu wataala na ɗaukaka wannan, ya kaskantar da wannan, ya ciyar da wannan, ya ɗaukaka wancan, ya ba wancan matsayi. Shine yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha.
Ya tabbata cikin hadisin Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna yaminallahi mal'a la yaghiduha nafaqa. Ma'ana hannun Ubangiji subhanahu wataala a cike yake tab da abin bayarwa, la yaghiduha nafaqa, ciyarwa da bayarwa baya tauye abin da ke wurin Allah. Sahha'an al-laila wan nahar, dare da rana malalo arziki yake ga mutane. Ara'aytum ma anfaqa mundu khalaqa samawati wal ard, shin kun san ko abin da Allah ya ciyar tun daga lokacin da ya halicci sammai da ƙasa zuwa yau? Fa innahu lam yanqus ma fi yamini, ba abin da ya ragu daga cikin abin da ke daman Allah. Wa arshuhu alal ma, al arshin sa ko yana kan ruwa. Wa bi yadihi al ukhra al fayd aw al qabd yarfa'u wa yakhfid. A ɗayan hannun kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke ɗaukaka wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so. Ɗayan hannun kuma ciyarwa. Shine ma'ana ya dahu mubasutatani, hannayensa a shimfiɗa suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa irin yadda ya so. Waɗannan ayoyi da ire-iren su waɗanda suke tabbatar da wata sifa cikin sifofin Allah, na sha yi mana bayanin cewa yayin da duk aya ta Alqur'ani ta tabbatar da wata sifa cikin sifofin Allah, ko da ɗan adam ko wani halitta suna da wannan sifar, to kada mu ɗauka ta Allah ɗin irin ta ɗan adam ce ko ta halittarsa. Shi Allah Maɗaukakin sarki ba yanda za a yi wata sifa tashi ta yi daidai da ta halittarsa, ko ɗan adam ko waninsa, sai dai suna ya haɗa su, amma kuma ma'anarsu da haƙa'iƙinsu daban-daban. Da haka idan an ce hannun Allah, ma'ana sifa ce tashi da ta dace da shi, ba wanda ya san yaya yake sai shi, kuma bai kama da na kowa ba. Amma hannun ɗan adam sananne ne, ga zira'i, ga yatsu, ga tafi, sannan kuma gashi an san tsawon zira'i inci nawa ne ko kaza nawa ne. Amma na Ubangiji ya fi ƙarfin kwatance, ya fi ƙarfin a misalta, sai dai a faɗe shi, a tabbatar masa, a yi imani da shi a jumlace ba tare da yin bayanin sa filla filla ba. Dan waye gan shi ballanta da yin bayanin sa filla filla? Sai dai a mu'amalance shi bisa ga faɗin Allah ta'ala, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Dan haka tabbatar ma Allah hannu dan ya tabbatar wa kansa, wannan baya nuna aibi, baya nuna nakasa ga Ubangiji. Abin da yake nakasa shine ka tabbatar masa hannu irin na halitta, ka ce hannu irin na wane, irin na Zaidu, irin na Amru, irin na Khalid, irin na suwana da wane ko na suwanci. To wannan shine zai zama wato ka kamanta Allah da wani, wanda wannan kafirci. Amma ka tabbatar masa da siffar yadda shi ya siffanta kansa da ita, ba tare da kayi bayanin ta ba, ka bar ilimin ta da bayanin hakikanin yadda take a wajensa, to wannan wato abu ne wanda yake shine mazhabin Ahlus sunna wal jamaa. Bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Akwai wanda suke ƙoƙarin su fassara yadu da cewa abin da ake nufi da yadu shine ni'ima. Wa a cikin larabci akan ce yadu ana nufin hannu, akan ce yadu kuma ana nufin ni'ima. To amma a hakikanin gaskiya ai idan suka ce yadahu mabsutatan, to sai zanto ni'imomin Allah guda biyu ne kadai. Allah ko ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tu, inda za ku kidaye ni'imomin Allah ba za su kirgu ba. To dan me za a zo a take su da guda biyu? Kaga wannan yanzu kuskuren fassara. Da haka dole ka fassara shi da hannu yadda Ubangiji ta Allah ya bayyana sa, ba a nan gurin kadai ba, a waɗansu wuraren da cikin Alkur'ani. Qala ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya, kaga bi yadayya, astakbarta am kunta min al-alin. Da haka Ubangiji ta Allah ya tabbatar wa kansa wannan. Wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbik tughyanan wa kufra. Ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka, wala yazidanna kaseeran minhum, zai dadawa dayawa daga cikin su tughyanan, wato ƙetare iyaka, wa kufran da kafirci. Wato dangin abin da aka saukar maka na Alqur'ani a matsayin ya sa su imani, sai ya kara musu kafirci. Fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa ammal ladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Saboda me? Jiya aya ta sauka suka kafirci, to wannan sai ya kara musu uguyani da kafirci kenan. A yau wata sabuwa ta sauka suka kara kafircewa, wato sun samu ɗaukakuwa cikin darajar kafirci sama da ta jiya kenan. Shine wala yazidanna kaseeran minhum, zai dadawa da yawa daga cikin su, ma unzila ilayka, abin da ake saukar maka daga wajen ubangijin ka, min rabbika, tughyanan, wato ƙetare iyaka, wa kufran, wato da kuma kafirci. Wa alqaina bainahum al-adawata, mun jefa kiyayya a tsakankanin su, wal baghdha, wato da gaba, ko kuma al'adawa gaba, wal baghdha da kiyayya, ila yawmil qiyama, zuwa tashin kiyama. Kullama awqadu naran lil harb, duk lokacin da suka yi yunkurin rura wuta, suka yi yunkurin su rura wata wuta ta gaba da fada tsakankanin mutane ko tayar da wata fitina, atfa'aha Allah, sai Ubangiji subhanahu wataala ya fice hasken wannan wutar. Ma'ana duk lokacin da suka zo su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko su yaƙe shi, sai Allah madaukakin sarki ya bice wannan wutar tasu, ba za su ci nasarar yaƙar tashi. Wa yas'auna fil ardi fasada, suna tafiya a ban kasa suna masu fasadi. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah madaukakin sarki kuwa baya son masu fasadi. Ya ƴan uwa, sai mu takaita akan haka.
Abinda muka faɗa zama daidai, Ubangiji ta Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من.